Assalamu alaikum jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin wannan littafi mai suna Hikayoyin Shehu. Allah ya gyara lamarin alƙali. A zamanin Shehu an yi wani alƙali a birnin Ƙoniya, sai ta kasance Shehu yana da wata takardar mallakar fili da yake so alƙali ya sanya masa hannu a kanta, saboda haka ya bi duk hanyar da zai bi don ya cimma burinsa, amma alƙali bai sanya masa hannu ba. Don haka sai ya niƙi gari zuwa birnin Ƙoniya, ya kai wa alƙali wani ƙaton masaki na zuma. Alƙali ya fito zuwa ɗakin karɓar baƙi ya yi marhaban da lale ga Shehu. Sannan ya buga masa sitamfi ya sanya masa hannu a takardar. Shehu ya karɓi takardar ya sanya a jakarsa, ya tashi ya tafi bayan ya dubi alƙali da kallon da ya ƙunshi wata ma'ana. Kwana biyu da wannan abu sai kuma wani mutum ya yi wa alƙali haɗaya da wata lafiyayyar waina. Sai ya fa alƙali ya nufi masakin zuma ya danna ƙoshiya a ciki, amma bai tarar da komai ba sai wani busasshen taɓo a can ƙasan masakin. Nan da nan ya harzuƙa da fushi sai ya ce da ɗan wanka, "Tafi ka shaida wa Shehu ya dawo da takardar nan, akwai gyara a cikinta." Ɗan wanka ya tafi zuwa ga kasuwa, ya sami Shehu yana sayan tsaraba don ya koma ƙauyensu. Sai ya matsa kusa da shi cikin girmamawa ya ce, "Allah ya gafarta malam, akwai gyara a cikin takardar nan, saboda haka alƙali yake so ka kawo ta a gyara sannan a dawo maka da ita." Sai Shehu ya yi murmushi irin na raini ya ce, "Ai babu wata tawaya cikin wannan takardar sai cikin hankalin alƙali, domin tuni ma'aikatansa suka gyara takardar, saboda haka ina fatan shi ma alƙali Allah ya gyara hankalinsa." Sai kawai ya ci gaba da shirye-shiryen tafiyarsa ya fice daga garin.